Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Sunana Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have a quick discussion, another episode na Explained. Wannan shirin da yake muna faffasa magana ne, mu fahimci wato wasu abubuwa cikin maganan nan. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu da kuma mu da ake daukawa a kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani magana da kake son ka faɗi, ana akan buɗe phone line shi. Ba kowane shiri na ake buɗe line ba, amma duk lokacin da yake in an buɗe line, kana da dama ka kira ka zo ka faɗi wani magana ɗaya ko biyu. Daga Ghana akwai wani investigation da wani dan jarida mai suna Anas Aremeyaw Anas ya yi, wanda ya girgiza kasan nan, ya girgiza kasan Ghana game da wannan galamsey ko wato illegal mining da ake mine zina, wato gold, diamond da sauransu. Ya fito da abin nan, manya-manyan mutane cikin gwamnati an sami wasu cikin suna karɓan cin hanci, an samu wasu suna karɓan cin hanci, an samu wasu suna ba da takarda a yi abin da doka bai yarda da shi ba, an samu wasu an ba su wannan abin nan. Ya ba mutane mamaki. An kuntuna satin da ya wuce ga Kibla FM mun yi magana game da wato Elon Musk. Wannan Elon, the richest man in the world kenan. Muka yi magana yadda yake suna mistreat mutane, suna violate laws in Africa da kuma su zo ba shi ba shi bai mining nan. Ban samu wani information kamar yana da wani mining field ba, amma suka zo suna mining kan land da ya kamata bai kamata suna mining ba, ka gansu suna mining, su ba ta kasan nan, su ba ta ma mutane gidaje, su ba ta ma mutane ruwan sha, environment nan su ba ta shi duka. Shekan wanda su wake ba su dama suke yin wannan aikin nan. To wannan investigation na Anas Aremeyaw Anas wanda aka nuna ma mutane daga Ghana jiya ya ba mutane wasu inside details. Vice President in Ghana, Alhaji Mahmud Bawumia, shi kuma sunan shi ya fito cikin wannan documentary na. Ana mamaki, Alhaji Mahamudu Bawumia, me ya kawo sunan shi ciki? Shin shi kuma yana ci, ina karɓan cin hanci koya? To an samu wani deputy minister ne, shine Minister for State Affairs ko Minister of State at the Finance Ministry, wanda ya kiran shi Charles Adu Boahen. Shi wannan Charles Adu Boahen an kama shi cikin wannan documentary, ya yi magana ya ce ma wasu mutanen da suke neman izini su shiga cikin wannan illegal mining, ya gaya musu kaman mataimakin shugaban kasa Alhaji Mahmud Bawumia ya request ko ya demand a bashi dala 200,000 yake so a bashi, ya so ya shigo ya ba su izini su meet da shi. In suka meet, ya ba su wato permission su engage cikin wannan illegal operation cikin Ghana. Shi wannan ministan shi ya faɗi. To amma shin gaskiya ne Vice President Alhaji Mahmud Bawumia ya ba shi wannan wato message ya gama wannan investors nan cikin documentary na kamar shi yana buƙatar su ba shi $200,000? Shi haka nan ne? Wannan shine tambayan da biggest question kenan, biggest question kenan. Don bayan an nuna wannan documentary jiya, shi wannan Adu Boahen, Alhaji Mahmud Bawumia ya zo yi magana, ya deny involvement, ya ce ba shi ciki, mataimakin shugaban kasa ba hannun shi cikin, bai san da zama ba wa cikin rayuwar shi, credibility shi yana da very important to him. Ba shi na cikin wannan abin nan, bai tolerate, bai encourage. Shugaban kasa kuma Nana Akufo-Addo ya doki case in ya ba wani ofisin masu bincike su duba cikin. For the meantime kuma ya suspend shi wannan minister, an fit da shi office. To wasu suka ce good move, wannan yana da kyau, shugaban kasa ya kore shi, sa'an nan kuma a yi bincike wannan maganan nan.
To amma wannan binciken da za a yi nan, bincike a yi me? A gane shin abin ya faɗi ko bai faɗi ba. Domin gashi nan kan bidiyon da ministan ya faɗi abin da yi duka, an gan shi kan wannan bidiyon nan. Bai deny ba, bai ce ba shi ba ne. Shi sa binciken me za a yi wuri na ran ni ne ban sani ba. Shi sa President Nana Akufo-Addo, wani irin bincike za a yi? Wannan maganar mutumin ga ya kamata a buɗe criminal case kan shi, tun da an same shi yana engage cikin wani criminal activities. Domin yanzu nan da muke maganan ga, shi wannan minista yana gidan shi yana cin sakwara, yana ci abinci, yana cin nama. To inda wani ordinary person aka kama ni haka yana kurkuku. To wannan shine mu daga Africa. In aka kama iri wanga manyan ministoci da sauransu cikin government, ba cika yanke musu hukuncin da ya kamata ba, ba cika ba, ana dabara dabara har magana ya zo zama foolish case. Abin da yasa na tambaya wani bincike za a yi bayan an kama shi kan video shine, za a yi bincike kamar ya yi ma Mahmud Bawumia karya ne, ko dai za a yi bincike kamar shin shi wannan ministan ke kan video nan, wani irin bincike za a yi? That's a question. Shi ne maganan nan. Shi yasa yanzu nan instead a doki case nan a ba criminal prosecutors, an doki an jan ba wai wani special prosecutor ya doki wani shekara shekaru yana bincike sannan kawo wani report. Inda ake kashe irin wannan maganganu kenan, inda ya doki shekaru yana bincike, ba batun wani bincike ba ne. Ya kamata a ba prosecutors na su buɗe case kan shi, ya commit crime. Kan Vice President His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia, sunan shi da ya bayyana cikin wannan documentary, fahimta na shine Anas Aremeyaw Anas ya yi ƙoƙari cikin aikin da ya yi nan. Methodin da yake use wannan mutane is debatable, kowa da nashi fahimta da ra'ayi, amma bottom line ya fito da wasu ababen da ake yi, ya kawo shi to light game da illegal mining operation daga Ghana. Ya fito da wannan abin nan, shi yasa ta wannan wurin nan ni ina ba shi kudos, ina ba shi kudos. In kai kuma kana da wani matsala ta wato gefe, ba ka yadda da abin da ya yi ba, then kaga ka kuma naka kenan. Amma dai ni ina gan kamar abin da ya yi na it's good for Ghana, kuma it's good for Africa. It's good for Ghana, it's good for Africa. Domin ya kamata ana expose iri wanga massive corruption, high scale corruption, especially wanda ke involve kuma members, higher members of the government, big names. Amma Mahmud Bawumia ya ce an ce karbo $200,000, ya catch attention na wurin nan. Shi wannan Adu Boahen shi ya faɗa cikin wannan documentary nan. Amma da ni da kai muna tambayi, shin ya aikata, ya aike shi ko bai aike shi ba? Ni na samu answer na. Answer na shine shi Dr. Mahmud Bawumia ya fito da sauri ya yi magana, ya nuna bai san da zama wannan abin ba, bai yadda da wannan corrupt practices ba. Sa'annan kuma sunan shi, sunan kirki yana da important to him. To wannan alama ne kaman bai da wani jini hannun shi. In ba haka ba da ya yi wani kame-kame ya yi zufa. Amma yanda ya fito da kuma yanda shugaban kasa ya kama shi wannan mutumin ga suspending shi, ina ce step sun yi je da the right direction. Amma wani binciken da za a yi nan dai na an ganga abubuwa. Dr. Mahmud Bawumia na shan ce yanzu na cikin wannan maganan da aka yi na, he's innocent. Ba wani hujja, evidence da ya nuna kamar ya play a role ko ya aike shi wannan minister ya je karɓi $200,000. Babu wani hujja kan wannan, ba shi nan. To nan gane bayan na ce Anas Aremeyaw Anas ya ƙoƙari da yadda ya expose wa'annan corruption nan ta wannan ɓangaren ga, yakan wani kuskure ta wannan ɓangaren ga da zai yi maganin shi. Kuskuren shi ne wani kaman Vice President Mahmud Bawumia, kaga reputation shi yana da very important, ba makan shi kawai ba, amma makan kuma mutanen Ghana.
Yana da very important, domin da an duba shugaban kasa an ka ce ya shi corrupt ne, ana duban kasan kuma corrupt ne. Da an duba mataimakin shugaban kasa kuma corrupt ne, ana duban kuma wato a garin corrupt ne, kuma system nan kuma corrupt ne. No doubt akwai corruption cikin systems in Africa duka akwai, amma in ka saka sunan wani cikin irin wanga documentary, abin da ya kamata da Anas ya yi ƙoƙari yana yi shine ya follow up cikin wannan binciken nan, ya yi ƙoƙari ya gane shin gaskiya ne vice president yana da hannu ciki, shin gaskiya ne suna da wani hujja da ke ƙarfafa wannan maganar wannan ministan nan kamar vice president ya turo shi su zo su karɓi wannan $200,000. Ya kamata yana wannan follow up nan. In ba su samu wani abin da ya nuna haka nan ba cikin wannan documentary guda gudan nan, ya faɗi haka nan kamar sun yi bincike ba su gan wani abin da ya nuna kamar vice president ya tura wani ko ya bashi wani one message ya kawo ma wannan undercover investigators nan ba. Ya kamata suna ƙoƙari suna yi wannan abin nan, domin kai wannan documentary nan wasu za su tashi su judge vice president shi kan shi, za su duba su kallo from A to Z, su tashi su bashi wani fahimta daban da wani suna mishi wani duba. Domin me? Domin abin da suka gan ciki. Shi yasa wa'anga mutanen nan suna da very important, in dai sunan su ya zo cikin abu, a yi ƙoƙari a follow up. In dai babu wani abin da ya nuna haka da sha gwada. Cikin ƙasar mu United States of America haka muke yi. In ka gan sunan wani an zo ana batu wai wani yayi kaza kaza, in dai kai wani mutum ne da yake kana riƙe da wani important office, to ana ƙoƙari ne abin nan a follow up. In aka follow up aka gan kaman ba ga wani abu ba, she a making sha issue wani disclaimer cikin maganan nan kaman wani kazan da aka ce ya ce wani zo karɓi kuɗin nan, bincike mu bai nuna haka nan ba, ba mu ga wani evidence da ya nuna haka nan ba. Amma in dai ba yi wannan ba, shi aka bar sunan vice president ciki, shi aka sake wannan abin nan to the public, to wangan ga an ba mutane dama su engage in speculation, su ta hahada nasu wato magana. Wani na nan ma kila shi da wannan vice president suna da wani matsala daban, wannan ga zai doko ya zo ya dibiya mishi ya ce shi barawo ne, ya ce shi kuma na engage cikin abu kaza kaza. Wo domin me? Wo domin an kira sunan shi kawai cikin documentary na an ce shi ya ce a zo a karɓi wannan kuɗin nan. Da wannan ɓangaren nan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Kuma duk inda aka waye, inda aka san siyasa, wannan ba political point ba ne. Daga Ghana za ka samu wasu sun using shi for politics. Tsakanin NDC da NPP, ɓangarorin nan duka suna kan play wani dirty politics, siyasan da yake ba tsafta ciki. Wani lokaci a doki wani abin da bai kamata ma siyasa ba, a lallon kasa dibiya maka. To wa'annan mutanen nan suna neman materials, abubuwan da yake ya bayyana kawai a doki a yi da shi. To wannan sunan Dr. Bawumia da aka kiran, duk wanda yake ka doki kai siyasa da shi bai tasiri. Akwai recording da yake suna da shi na gwamnati, kan shi ya kamata a saya a duba aikin da suka yi. Amma wasu da suka tashi suka fara cewa kamar shi kuma yana yin galamsey, ya shi ya ce a zuwa karɓi $200,000. Wannan mutanen na hey, su ne yan wato wanda ba su waye ba cikin siyasan na kenan, ire su kenan. To wannan mutanen kuma suke ƙoƙari su fahimtar da mutane wani abu daban. Anas Aremeyaw Anas ya yi ƙoƙari yana issue disclaimers cikin wannan documentary shi nan. Kamar da na kaga na balance magana ya ƙoƙari, domin shi wannan minister yanda na gan shi cikin wannan, an turo mana clipin Kibla FM mun duba. A ce maka minister na government, federal government daga Ghana, yana da minister, ya je yana aiki da wasu, yana karɓan kudade hannunsu, ya ba su takardan da zai taka doka su je su yi illegal mining na gold da diamond da sauransu cikin kasan.
In ka shiga kauyukan Ghana, za ka gan kauye dungun an kore mutane talakawa, ana gigina rami cikin kasansu, ana giginawa, ana wanga illegal mining nan. ‘Ya'yan mutane kanana ka gansu shekara 10, 12, 13, 14, 15, suna wannan wurin, ana tura su suna wannan aikin nan. Shi yasa in aka ce wani yana cikin wannan operation nan, in aka tabbatar kamar gaskiya yana cikin, to big deal ne. That means machine nan yana cikin masu bata 'ya'yan mutane, yana cikin masu bata muna environment, yana su masu cause ma government loss of revenue. Kun ga wanga abubuwan da na farin ga duka manyan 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 crimes ne in ka committing su, manya manya. Saboda yanda suke da manya manyan cikin nauyi na wato laifi, in ka buɗe dokokin kasa, in aka fada sunan mutum, aka kida sunan ka cikin wannan abin nan, ya kamata a yi bincike da kyau, a bi maganan nan. In ba hujjan da ya nuna haka nan, abu ɗaya ko biyu za yi. In ka bar wannan maganan na cikin documentary na, to ka issue disclaimer, ka nuna ma mutane kamar wani da aka ce ya yi kazan nan, ka bincike, ka find out kamar karya ne, ko ba ku ga wani evidence da ke gwada kaman yana da hannu ciki ba. Yasa yanzu ni da na kalle wannan documentary na, ka mini adalci kenan. Amma in dai ba ka issue wannan abin ba, ba ka follow ba, bi ma'ana wasu sun ce kaman kana da intention ka bar shi, ka present shi wannan vice president na in a way za a gan laifin shi ko ya bata mishi suna. Aka wasu za su tunani, which is very very dangerous. Yana da very dangerous in ka duba wannan abin nan. Ya bata mishi suna. Shi yasa ni wannan vice president ga Alhaji Mahmud Bawumia da ya zo ya yi magana ya clear kan shi. Kaga inda kaman an issue wannan disclaimer na cikin wannan documentary na, da bai yin haka nan. Da ya san kaman yanzu ga dai an dai faɗi kaman ba wani hujja, evidence ke gwada kaman yana da hannu ciki, to bai yin haka nan. Amma sai ba yi ba. Sha ka fara kuma yawo kuma wai vice president ya ce a kawo $200,000. To nan ya yi the right thing, shi yasa ya zo issue statement. Shi vice president nan ya issue statement, ya wanke kanshi, ya ce a sam ba shi cikin, ba ni ciki, bai san da zaman shi ba, bai yarda da wannan practices ba. Izo kare kanshi. Shi sa ni na feel as though kaman ya zama dole kare kanshi, ya zama dole wanke kanshi, domin wannan documentary na ya sa mutane fushi. Kuma akwai abubuwa da daman da yake Anas ya expose cikin wannan documentary nan yake ya zama dole a ta gane ta fitowa da su. Wannan ɓangaren nan kudos, ya yi ƙoƙari. Amma disclaimer ya kamata yana zuwa ciki, ya kamata yana fitowa ciki. Sannan kuma ya yi wani bincike kuma kadan, ya follow up, especially kana da level of a vice president of the republic. Babban mutum ne, ita da sunan shi ya zo ciki, ya kamata yi wanga. Ina tuna wani lokaci daga Liberia, a Sierra Leone, an taba yi wanga investigation inda ake baka wato izini ka je kana taka dokoki, kana shiga wato daji, kana yanke manyan-manyan itatuwan da yake suna nan 200 years, suna wurin na zube wurin na suna da vital, ka je kana yanka su kana sayarwa. An zo an gwan kaman ofisin vice president daga Sierra Leone suna da hannu ciki. Amma wannan investigation nan, ka gan kaman an bi investigation nan har aka zo ofisin vice president nan. Yasa kai da kai kalle wannan investigation nan na Sierra Leone nan, ka ba ka samu shakka da yawa, domin ya aka yi aka biya kuɗi, aka ta biya, aka ta biya, alkawalin da aka yi, aka ce an kawo ka wurin vice president nan, boom, shi aka kawo ka kuma ofisin vice president nan. Nan ka gan ba shakka ciki. Amma wannan ga ba yi haka nan ba, ba yi haka ba. An ce wai ya ce za ka bi $200,000, amma ba gan ko inuwan shi ba gani ba, ofisin vice president ba gani ba, ba gwada living room gashi na ya zauna da mutane baki yana discuss wannan dealing gaba, ba gwada shi cikin mota kuma gashi nan ya ba da irin wannan message ba, ko ya ce a ba da kuɗi ba, babu shi. Ba kamar wanda Anas Aremeyaw Anas ya taba yi Wani lokaci game da wasu judges da yake suna cin bribe. Wannan nan kun gan yayi ƙoƙari. Duk lokacin da wani ya gaya mishi kaman ya ba shi kuɗi adadi kaza, ya hada shi da judge kaza, in hada shi da shi an wurgi da wani case da ke kotu, yana biyan kuɗin nan. Amma bai fitowa da documentary ne zo ce kaman gashi nan wani ya ce wai wanga ya ce a kawo mishi $200,000 nan, shi ya gwada. Bai fito ya zo gwada kaman ma'aikatan judge suka ce wai ya ce su kawo kuɗi, shi yasa ya fito da wannan exposure. Bai yi wannan abin nan, bai yin wannan abin nan. Abin da yake yi, investigation da yake duka na documentary da yake put together ya expose wanga corrupt ways, yana bi har kan machine na judges nan, ya fito ya bi kan judges nan har ya zo ɗakin kwanansu, ga shi na cikin living room su, bedroom, ga shi na judge na wurin nan, ya sa kuɗi annu, koko ya zo ya gama judging kaman wani kaza na ba shi kuɗi, ya ce wai ya hada mu da kai, gashi na yau kuma ya kawo mu. Wannan lokacin nan, without wato any doubt, ka san kaman ga judge na an yi abin an kawo ka wurin nan. Amma na Alhaji Mahmud Bawumia ba yi haka nan ba, ba kawo kowa wurin shi ba, ba kawo kowa ofisin shi ba, ba kawo kowa gidan shi ba, ba kawo kowa cikin motar shi ba, amma sunan shi na cikin waya ce zo a kawo $200,000. Yasa muna roka irin wanga investigation da ake yi yana da kyau makasa, ana ganewa abubuwan da yake ana yin da bai kamata ba, amma ya kamata ana bin maganan nan da kyau, domin yanzu nan in wani ya ce kaman Anas ya yi ya taimake wasu su yi siyasa da shi, kaga mai shin baka gan laifin shi, domin mai shi ya yi wannan comparison da na yi na misali, kaga nan judge da ke karɓan kuɗi akwai middleman, amma baka settle kan middleman nan ba. Da ka ba middleman kuɗin, ka yi ƙoƙari, ka yi hankuri, ka follow te har ya kawo ka wurin judge da kanshi, shi ka kama shi kan video, ka kama shi kan audio, shi ka fito da shi. Amma misali inda Anas Aremeyaw Anas ya fito da bidiyon judge nan kawai ne, ya zo ce kaman ga ma'aikatan judge ya ce wai judge ya ture shi zo karɓi 200,000 Ghana cedi ya bashi, shi sa judge nan akwai ya corrupt, ba mai yadda, ba wanda zai yadda, domin ya kamata ka gwada ga judge nan yana cin bribe, yana karɓan ci hanci, ko a ga judge nan ka nuna cikin wani situation ana zama da shi ana wannan discussion na cin hancin nan, those things to ka yi kenan. Shi yasa wuri na yan judges na ya ƙoƙari sosai, ya bubbuga inda ya kamata ya bubbuga. Amma kan wannan current investigation ga da ya yi na ni in ka ce bashi, na bashi kamar 80%, 80% out of 100. Wannan ma ya ƙoƙari 80%. Da wuya ne ka yi wannan investigative wato documentary ka zo ka samu 80%. Aiki ne mai wuya mai kuma hasari. Isa na ba shi 80% wurin na Dr. Mahmud Bawumiyan nan, ya drop ball wurin nan, ya drop ball wurin nan. Domin yanzu nan mu da kashi example, wannan Dr. Mahmud Bawumia ya decide kamar zai run for president of Ghana, example, I don't know, ban sani ba ya yi bai yi, I don't know, ban ba ni cikin inner circle shin gane anything. Amma mu doke shi kamar ya decide kamar zai run for president, shi wasu suka doko wannan abin ga suna attacking shi kamar yana karɓan cin hanci. Kaga wannan an doki wannan well meaning ko good meaning ko intended wato documentary, an juya shi kuma na wani abu daban da shi against mutum da yake ba proof anything kamar ya karɓi cin hanci ba. Ita irin wanga lissafi ya kamata muna ji, muna fahimtan duk abin da yake an fito da shi. In kana neman hujja, evidence kan wani abu, wani yayi wani abu, to ka nemi hujjan nan da ka use kwakwalwanka, hankalinka, ka nemi hujjan nan da shi. Ka yi sauri sauri ka ji sunan wani kawai an ce wai wani ya ce a yi kaza, sai ka zo ka ce wani na mutum banza ko ya corrupt. Kai ka nuna kamar kai da kanka baka da ilimi kenan.
Sai ka tambaya kawai na wani ne ya ce, sai aka maka video, gashi na yana fadiwa, ko waɗanda yake an musu alkawari za a musu wani abu, ga wani nan zaune yana yi. Amma in this case nan ba shi nan, ba shi na wurin nan. Shi sa shi vice president nan, Anas Aremeyaw Anas, ba shi ya kawo sunan shi ciki ba. Minister na government Adu Boahen, shi ne Charles Adu Boahen, shi ne wanda ya kirkiri sunan vice president ya saka ciki. Shi sa shi ne wanda ya kawo. Amma Anas Aremeyaw Anas ya san wane ne vice president, ya san kuma wane ne kuma President Nana Akufo-Addo, shugaban kasa. Those figures, ko mu doke shi former President John Dramani Mahama, ko wani figure haka na former vice, ka san wannan mutum da sunansu ya zo ciki, yana cikin interesting ma kasan. Ya kamata wannan ɓangaren nan ka bi da kyau. To, wannan documentary da Anas ya fito da shi jiyan nan, ina ce an gaggawa da fitowa da shi, an gaggawa. Abin da yasa na ce an gaggawa, ta ɓangaren vice president nan bai succeed wurin nan ba, domin me? Ya kamata ya kwanta da hankalin shi, ya bi wannan wurin nan da kyau, ya tabbatar shin gaskiya vice president shi ya aiko a zuwa wannan abin nan. Shi ya samu wani abu concrete ya hada da shi. Da yanzu war hakan ga abin ya shiga, da yanzu abin ya shiga ya samu karbuwa, ba wani shakka cikin kenan. Amma shi aka yi gaggawa a fito da shi. Shi sa kagan wannan ta ɓangaren vice president na ba amsa yanzu, ba amsa, ba abin da zaka ka samu ka piece wannan, ka piece wannan puzzle na ba shi nan. An bar shi dai wurin yana nan magana hange problem ne. An gaggawa da fitowa. Ni ina investigation, ina bincike, she binciken ina bincike misali kan wani ne, wani mutane da yake ba masu wani martaba hakan gaba ne, shi ina bincike kansu. Cikin binciken she na zo na gan kuma kaman akwai alama wai wani babban mutum wanda yake akwai amanan kasa ko na talakawan kasa a hannun shi. Na samu wani fahimci kamar an gwada alama kamar yana da hannu cikin wannan abin da ake na zaluncin nan. To, wannan wurin nan ba zan gaggawa fitowa da investigation nan ba, ban yi, zan kwanta da hankali na ne. Shi kankananan nan ma yanzu ga sun zama wani abu ne da yake ma secondary ne, kankananan mutane nan. Babban nan da na ga alamar shi na shi zan doki wani watanni ko shekara ko shekaru ina bin har in zo in kai bakin ƙofar shi, in tabbatar kaman yana cikin yana yi. To, wannan ka save ma mutanen kasa more problem, ya fi ka kama kankananan kifi, ga babban nan baka samu hankuri ka bi wurin nan ba. Babban nan kenan, in this case shine vice president. Da shi ka bi, ka bi, ka bi, kilan ka bi wani kwana ɗaya, biyu, uku, watanni, ka zo ka gan kaman gaskiya ne, bai san da komai ba. To, wannan lokacin nan ka discover kan bai san da kuma bai aike kowa yi wannan abin ba, kai za ka save shi ma from coming out to even clear his name. Ka issue disclaimer kamar ka je kun bi wannan abin nan, kuna son ku gane ko gaskiya ne shi ya aike ne zai karɓi kuɗin nan, ba ku gan hujjan haka nan ba. Nan kawai ya kai duk wanda ka saurari wannan documentary, kai kallon shi, ka yi ma vice president na adalci. Amma shi ga wannan babban kifi sosai, sha ka bar wannan abin wurin nan ba pursue shi deeper a kan bakin zare nan ba. Bi mana wasu sun ce an yi da gangan aka bar shi domin mai for speculation, domin a ta speculate. Wasu za su yi wannan tunani, amma ni I don't think kaman maybe shine intention na. I don't, but ina son ba su the benefit of the doubt, benefit of the doubt ke ba su. Amma akwai abin tambaya wurin nan, me yasa ba pursue ba? An ce wai mataimakin shugaban kasan Ghana ya aike wani ya ce je karbo mishi cin hanci. Sai aka fito da maganar nan aka ce ga wani ya ce mataimakin shugaban kasan ya ce a zuwa karbo cin hanci. Ba samu haƙuri a lallashe wani nan, a lallashe shi har ya kawo su gaban mataimakin shugaban kasan, a ga mataimakin shugaban kasan, a tabbatar kamar shi ya yi koshi ko a'a, a lallashe shi ya hada su kan waya, A ji muryar mataimakin shugaban kasan, gashi yana magana kan wannan abin nan. To da buƙata ya biya. Da wannan lokacin nan buƙata ya biya. To me yasa ba ya nan ba? In ka tambaye ni innocent question ga me yasa ba samu hankuri an bibbi wannan abin a ji a tabbatar shin ya sani yana da hannu cikin ko bai da hannu cikin ba? An da zan baka shine ni na ce bai sani ba, bai da hannu cikin, shi yasa ba waste time an jayi wurin nan ba. Ni abin da na fahimci kenan. Amma dai me yasa ba issue wannan disclaimer nan ba? Hey, take na kenan, ka kuma kana da naka. Nan Cable FM ne, muna faɗi magana ne yanda muka fahimci maganan nan. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Until our next presentation, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku salam.